Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Akushi da Rufi. Shirin nan da gidan talabijin na Arewa 24 suke kawo muku duk ranar Alhamis su maimaita ranar Lahadi. Kamar kullum ni Binta Shehu Shayi tare da
Nabila Nasir Garba.
Za mu gabatar muku da wannan shiri a gidan wannan talabijin. Yau dai za mu yi muku dankali da niƙaƙƙen nama. Sai ku biyo mu madafa ku ga yadda za wannan girki namu zai kasance.
To anti?
Na'am.
Na ga jajjagaggen nama da kuma bota.
Eh.
Ita wannan bota na ga a abinci ake sata, ana iya sata a abinci?
A biredi dai ko? Har kina sauri, Kina so ki ji me za a yi ko?
Ana iya sata a biredi?
Masu kallon mu, bota yawancin mutane sun san a jikin biredi ake sa. To amma saboda a canja samfuri, a kawo wani abu sabo da zai sa mai cin abinci ya samu sha'awar cin abinci, ko kuma waɗanda aka dafawa a burge su da abincin nan. Saboda haka sai a shafa wannan dankali wannan bota. Za a shafa masa saboda ya ba da ƙanshi, ya sanja samfuri na cin dankali.
Okay. To shi wannan niƙaƙƙen naman, ana iya sa na kaza?
Eh.
Saboda kakata tana idan ta ci jan nama yana sa ta ciwon ƙafa.
Ok, to ana iya sawa Nabila, har ma kifi. Kana iya yi amfani da kifi, kana iya amfani da kaza. Abin dai muhimmanci a ciki shine miyar ba a son ta da ruwa. Saboda haka duk abin da za ka saka ya zamanto cewa miyar dai kamar ƙandas-ƙandas haka take, babu ruwa ko mai a jikinta.
To shi wannan tattasan da albasa, markaɗa shi ake yi ko kuma jajjaga shi ake yi?
Gajan haƙuri. Nabila, kin matsu dai ki ga yadda ake wannan abu ko? Ai yau kusan ke zaki aikin nan ma.
To shi kenan.
Insha Allahu za ki biyo mu, za ku biyo mu ku zo ku ga yadda za mu sarrafa wannan abinci a cikin wannan madafa tamu. A su kallon mu yanzu za mu gudanar muku da wannan girki na miyan niƙaƙƙen nama da yankakken dankali. Nabila?
Na'am.
Ɗauko abin da za a yanka da wuƙa da ruwa duk ki aje mana su.
Ta.
Yawwa. To. Yawwa. To masu kallon mu.
Ni ma bari in ɗauko nawa.
Yawwa. Ɗauko. In gwada miki yadda za a yi.
A'a, ba kamar dai yadda ake yanka soyayyen dankali ba?
A'a, Nabila, ba haka za a yi ba, ɗauko ki gani. Na gwada miki sai in bar miki ki ci gaba. Yawwa. Kin ga? Idan kika fereye shi
Eh.
sai ki yanka mumu.
Kamar ya?
A'a, kin gane abin da na ce? Eh?
Ban gane ba.
Ba ki gane ba? Ai, ba za ki gane ba, wannan Hausa ba ta garinku ba ce. To kin ga?
Eh.
In kika fere shi haka. Kina kallo dai ko?
Ina kallo.
Sai ki ɗauko abu ki raba ruwan nan biyu.
Eh.
Saboda ɗauraye shi.
To.
Yawwa. To ajiye abin. Kin gani? Sai ki haka. Kin ga? Kin gani?
Eh, ina gani.
Ke nufin ki haka ko?
Eh, haka nake nufi.
To ba haka ba.
To.
Sai ki haka.
Ƙananu kenan.
Eh, kin gani? Kada su ƙananu can saboda gurin sawa a baki.
Na gane. To.
Kina gani?
Na gani.
To haka za ki yanyanka su. Ni kuma kina yin wannan sai in yanka wa'incan.
To.
Yawwa. Kin gani? Kin ga idan kika yanyanka su sai ki yanka mana albasa. Ki ɗauko tukunya a zuba niƙaƙƙen nama. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da ni.
Haka yayi? Haka za a dinga yi ko?
Eh, Ƙwarai haka za a dinga yi, amma kar yayi faɗi da yawa.
Ko da yaushe idan za ka yi aikin abinci, ya zamanto hannunka a tsaftace, kayan abincin a tsaftace, domin a samu ƙoshin lafiya ga waƴanda suka ci da kuma kai da ka aikata. Yawwa. Ko sai na zo na taya ki ne, na ga kina laƙe-laƙe.
A'a, barshi zan iya.
Za ki iya?
Eh.
To. Za ki yanyanka kayayyakinki, ki gyara karas ɗinki tunda shi gurza shi za ki.
Eh.
Za ki masa haka ki fere shi, ki kankare shi. Eh to juye shi, raba ruwan biyu sai ki juye a rabi. Yawwa. Yawwa. To juye a ɗaya. Sai ki ɗauko. Kin juye?
Eh, na juye.
To ɗauko wani ki kuma yankawa.
Shi ma irin wannan za a yanka?
A'a, duka irinsa za a yi. Duka irinsa za a yi. Masu kallon mu kuna kallo. Ga shi nan yanzu mun kankare karas ɗinmu, za mu gyara koren tattasanmu. Kina iya sa kore, kina iya sa wanda gajeren.
Ja?
A'a, ban da ja.
Ok, ba ja?
Eh, ai kin san wannan ma ba a cikin dahuwar za a sa shi ba. Za a saka shi ne in an gama miya. Za ki yanka shi ƙananu sosai da sosai.
Duk a tare ake sa su?
A'a, Nabila kenan. Ba a tare ake sa su ba. Kin ga magariba tana neman yi ba mu gama abin da za mu yi ba.
Eh.
Kin tsaya kina laƙaƙi.
Gara mu yi sauri kam.
Ki mai da hankali a yi a gama. Yawwa. Yi hankali fa da wuƙan nan ko ki ba ni ita ki karɓi wannan.
To.
Ba ni ita.
Na ga kamar ba kaifi ma.
Ba kaifi ne ba ta da ita ba, ta yi ƙarama ne. To maza, kin ga yadda na yanka wannan ko?
Eh.
To dama kin riga kin wanke shi. Sai ki nemo abin da za ki saka sai ki saka shi a gefe. Ki karas ɗinki shi ma sai ki gurza shi sai ki sa shi a gefe.
To.
Kina kallo dai ko?
Ina gani.
Yawwa. To sai ki ɗauko attarugunki ki cire hancinsa.
Shi ma yanka shi duk za a yi?
Eh, jajjaga shi za a yi ko kuma a yanka shi.
To.
Wanda duk aka yi. Sai kuma ki ɗauki albasarki ita ma ki gyara ta. Kina dai kallo ko?
Ina gani.
Yawwa. Yawwa. Ki dinga fa lura da abubuwan da ake.
Duk ina gani zan iya yi.
Yawwa to. Sai ki ɓare albasarki, ki ɗauraye ta, sai ki yanka ta. Domin kin san ba a wanke albasa sannan a zo a yanka ta.
Eh. Ƙananu ake yankawa ko manya?
Ƙananu ake yankawa. Za ki ɗauraye ta sannan ki yanka ta.
To.
Yawwa. To. Yawwa to. Bari in kama miki saboda mimi.
Mhm.
Ana ta yi laƙaƙi-laƙaƙi saboda ba kallo ba ne ko? Saboda in an wanke an fere shi an saka a ruwa, yana fidda wani ruwa fari-fari kamar na koko.
Mm. Oh.
To in aka ce daga haka za a yi amfani da shi, kin ga bai wanku ba kenan.
Eh.
To sai ki ɗauraye shi ki mai da shi wani sabon ruwan. Yawwa to ɗauraye shi, ki mai da shi wancan ruwan.
In sa hannu in ɗauraye?
Eh, idan kin ɗauraye sai ki ɗauki albasar da attaruhun ki ɗauraye.
To.
Kuma masu kallon mu kana iya sa attaruhunka a cikin naman.
Kamar yadda za mu yi yanzu. Ba sai kin yanka ba, ki sa su dahu a tanani. In ya so idan ya dahu gurin ki yi miyar, ki haɗa miyar, attaruhun zai jajjagu ya zama kamar ma dama jajjagagge kika saka, kuma ba zai ɓata ba.
Eh.
To shi yasa yanzu za mu saka shi a haka mu wanke shi. Fara wanke dankalin tukun.
A wanke su duk a ciki? Oh, na wanke.
Eh, fara wanke dankalin. Wanke dankalin. Yawwa. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu. Ko da yaushe idan aka yi aiki sai a tattara shi a kwashe. Kar a bar shi a gurin yanda zai sa ko baƙo kai sai ya ga yana ƙyanƙyamin ma cin abincin sakamakon gurin da ba shi da kyau.
Dankalin ya isa haka?
Ya isa haka. To tsame shi. Ɗauki ki je ki wanko, ki zubar da ruwan nan, ki ɗaurayo wuƙaƙen, ki ɗauraye wannan, sai ki taho da wani ruwan.
To shikenan.
Kaɗan amma ba da yawa ba. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu a yayin da Nabila ta tafi ta yiwo 'yan wanke-wanke, ta gyara guri, ta dawo kuma mu ci gaba da ayyukan da muke. Saboda haka masu kallon mu, ina so in ja hankalinku a nan. Yawanci sai a ce dankali lallai sai da safe za a ci shi. Ba sai da safe ba, za a iya cin sa da rana kuma alal aƙalli shinkafa ta huta. An sanja wa yanayin abinci samfuri wanda zai jawo hankalin masu cin abincin nan su da iyayensu su ji suna son su ci abincin. Ko yaronki ne da bai cin abinci ya zo ya tarar kin yi wannan dankalin da wannan miyar, zai dinga Allah Allah ya ɗanɗana ya ji me kika saka a ciki. Saboda haka ina jan masu dafa abinci, ina jan hankalinsu a kullum a koda yaushe. Kullum a cikin abin da Allah ya baki ki dinga ƙoƙari kina fitar da wani sabon samfuri wanda zai sa wa mai cin abincin nan sha'awar cin abincin. Kun ga dai yanzu yanda muka yanka wannan dankali ƙananu ƙananu, maimakon yankan da ake mishi tun da dogwaye, to yanzu ƙananu ƙananu. Kuma wani abin sha'awa, sai an fara ɗan dafa shi kaɗan sannan za a soya shi. Domin me? Domin kar ya lanƙwame. Kowa ta san dai idan aka soya dankali, in dai ba a lokacin za a ci shi ba sai ya lanƙwame. To amma wannan hanya ta dafa dankali da soya shi tana sanya shi ya zama wani abu da ake kira crispy. Zai zama ba zai lanƙwame ba da ƙarfinsa a jikinsa a ido, sai an ci sai a ji laushi. Saboda haka in kin yanka shi ƙananu, za ki ɗan ɗora shi a wuta kaɗan ya ɗan yi tafaso sau ɗaya, to sai ki sauke shi, sai ki tace shi, dama man ki yayi zafi sai ki zuba a ciki.
To anty, gashi na kawo.
Yawwa Nabila, kin dawo?
Eh.
To ɗauko min gireta sai ki soya shi. In ya yi ruwan brown sai ki sauke shi.
Gata.
Kin kawo?
Eh.
To sai ki gurza min wannan karas ɗin a gefe.
Wanne, ƙananun ko manya?
A'a, wannan. Sai ki sauke shi. To kin ga in kika sauke shi kika yi masa wannan miya zai baki abin sha'awa. Yanzu masu kallon mu, Nabila ta dawo daga wannan wanke kaya, gashi tana gurza mana karas. To karas ba a sa shi a ciki guda-gudansa, gurza shi ake yi.
Akwai wani ya faɗo, gashi nan.
Eh, gurza shi ake yi sai a zuba, in an gama miyar sai a zuba shi a kai. Kamar yadda ake sa sweet pepper ake ce masa, ko wannan koren tattasai dogo da gajere. Kun san shi ba a saka shi a cikin zafi, sai an gama sai a saka.
Za a yi grating ɗin albasa?
Ita yanka ta za a yi. Eh, sannan kuma za ki iya wanke dankalin nan naki domin ɓawonsa yana da matuƙar muhimmanci a gurin mutum. Za ki wanke shi a haka yanda yake, ki sa masa gishiri, ki sa masa ruwan kal, ki ɗauraye shi sosai, sannan sai ki saka shi a tukunya a gudansa ba tare da kin fere ba. In kika saka shi a tukunya ya fara dahuwa yanda za ki iya yanka shi kamar ya dahu saura kaɗan, to sai ki yanyanka shi a hakan Sai kuma ki soya shi a haka. Shi ma yana ba da ma'ana domin ƙwayoyin sinadaran amfani a jikin ɗan adam. A dankalin da yake ba a fere ba ya fi yawa akan dankalin da aka fere. Ina fata masu kallon mu suna biye da mu kuma suna lura da abubuwan da muke yi a gurin nan. Wannan niƙaƙƙen naman mu ne. Dama kafin ki niƙa naman kin riga kin wanke shi, kin niƙa shi, sai ki yanka albasa ki kawo attaruhunki ki saka a ciki.
Kamar haka albasar ta yi?
Eh, yanka ta. Yawwa. Bari in kama miki. Ba kwa son ku dinga sauri in kuna yin abinci a kicin. Kwata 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 in kallo ne kwa sai a zauna a jima a cikin kallon ana yin sa.
Ba haka ba ne, anty.
A'a, to haka ne mana. Yankan albasa kamar ana yankan zumunci. Yawwa. To, kamar yadda kika gani ga attaruhunki kin haɗa da shi.
Eh.
Yawwa, to kawo. Sai ki ɗauko mana tukunya. Ga albasarki mu zuba. Yawwa. To Nabila, juye a ciki. Yawwa. Kin gama zubawa?
Eh, na gama.
To ɗauki ki sa mana abin ɗanɗano guda biyu.
To. Guda biyu?
Ki murza shi, in bai murzu ba sai ki bar shi kawai.
To, Na ga iri biyu ne.
Eh, sa su haka.
Okay.
Sai kuma Ya ƙi, to saka shi haka.
Ai ya ƙi murzuwa ma.
Wuta za ta Kin san yanzu lokacin sanyi ne.
A sa shi haka?
Sai an yi a hankali ko sai an samu ko kwalaba ko wani abu an zuba a ciki.
Eh. Saboda su yi laushi?
Eh, saboda su yi laushi kada su ba da matsala. To ungo wuƙa. Ɗebo. Yawwa, ya isa, ya isa, ya isa.
A ƙara?
To ɗebo kayan ƙanshi ki saka. Yawwa, to ɗauko.
Shi ma kamar haka?
Eh, ya isa. Yawwa.
Ya ƙi ɗebuwa.
A'a. Ba azanci, da waya ce da yanzu kin san yadda za a danna ta.
Haka yayi?
Eh, ƙara.
Haka.
Yawwa, to ya isa, eh, ya isa.
Yayi?
To yanzu kin ga an gama zubawa sai ki zuba ɗan ruwa kaɗan.
Eh.
Nabila, rufe.
To.
Yawwa, to ɗauko mana ɗaya tukunyar mu zuba dankalin sai mu tafi magardafa mu yi abin da za mu yi gaba ɗaya. To masu kallon mu, kamar dai kullum wa'innan kayan haɗin wannan abinci ne. Ga tattasanmu kore, za ki iya samun dogo ko gajere. Ga wakenmu, za ki iya samun peas ko beans. Ga karas ɗinmu, ga man gyaɗarmu, ga botanmu man bota, ga kayan ƙanshinmu, ga abin ɗanɗanonmu, ga gishirinmu, ga albasanmu, kowa ya san albasa, ga kuma attaruhunmu wanda za mu yi amfani da shi gurin niƙaƙƙen namanmu. Kamar yadda kuka gani mun haɗa shi da shi da albasa da attaruhu da niƙaƙƙen nama. Sannan ga dankali uban tafiya, domin shi ne za a yi wannan abinci da shi, shi ne jigo a cikin wannan girki. Saboda haka wayannan yankakkun kayanmu ne. Yanzu za mu juya dankalinmu mu tafi madafa mu ci gaba da aiwatar da wannan girki a gidan wannan talabijin na Arewa 24. To Nabila, kwaso ki zuba a ciki.
Da ruwa?
Eh, da ruwansa, zuba shi duka gaba ɗaya a ciki. Yawwa, to rufe shi. Ki ɗauko ashana sai ki zo mu tafi. To masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda wannan girki zai kasance. Duk da yake dai ba wani girki ne mai yawa ba, kayan ‘yan kaɗan ne da aka tanada, amma zai canja samfuri, zai ba wa iyalan gida nishaɗi. To Nabila, mu je kicin ɗin mu ɗora.
Ta.
Kin ɗauko ashana da na ce ki taho da ita?
Ban ɗauko ba.
Ki Ɗauko ba, ga ta can. Har kin manta.
Na manta inda na sa ta.
Eh. To kunna.
Wanne ne na ƙarshen?
Ga shi nan kawo. Ɗauki, ɗauki.
To.
Yawwa, to ɗora.
In yayi zafi me za a zuba a ciki?
Wannan dankalin za a saka. Kina gani ko?
Ina gani.
Ki riƙe ta sai kin tabbatar da kin ga nan hannu ne wanda ake amfani da shi ko?
Eh.
To za ki yi haka saboda ya kasance cewa kar a dungure shi.
Kar yayi zafi?
To Nabila, buɗe mana dankalin nan. Kin san ba barin shi ake ya yawwa, kin ga yayi.
To. Eh.
Yawwa. To masu kallon mu, kuna kallon yadda za a juye dankalin nan a cikin matsami. Sai a kashe. Yawwa, kin gani ko?
Eh, na gani.
Masu kallon mu, kun ga dankalin namu ko?
Yanzu shi za a zuba a cikin man?
Eh, shi za a zuba a cikin mai. Sai a juye shi a mai. Kun ga ba dahuwa yayi ba.
Eh.
Sai a juye shi a cikin man. Masu kallon mu, idan har kika gwada wannan abu, za ki ga yanda bambancin suya zai zama tsakanin dankalin da ba a dafa ba da wanda aka dafa. Kuma wannan abu za ki iya wa har dankalin Hausa, shi ma kina iya masa haka ki masa miya. Duk kuma zai ba da abu iri ɗaya. Amma kamar wannan zai fi ci. Nabila, ina ashanan nan a mai da shi nan.
Tana can.
Mu mai da shi. Yawwa.
A ɗauko miki?
Eh. To ɗora. Hannunki dai.
Sai a juya shi nan saboda.
Ba dai nan ba ko? Inda za ki shiga nan.
Eh to.
Juya shi can.
Yayi haka?
Eh. Yawwa. To za ki bar shi ya ci gaba da soyuwa, sai ki ɗauko mana ludayi mu duba wannan naman. Ga shi can bayan ki. Buɗe ki gani in ya dunƙule tsaya. Ina so ki dinga kula. Ku yaran yanzu ba ku da kula. Ka sauke abu ai sai ka kashe. Ka bar shi yana ci kuma ka taho bula da hannunka za ka abin nan. Yawwa, ki bubbuɗa shi. Yawwa. Sai ki rufe shi.
Shi naman ba sai ya dahu ba sosai ko sai ya dahu sosai?
A'a, zai dahu har sai an soya shi ma.
Har Allah Allah nake ki gama in ji yanda zai yi.
Allah Nabila. Ina ga duk jikinki ya mutu. To kin ga in kina son salad?
Eh.
To a nan gefen za ki saka shi.
To.
Yawwa, sai ki ɗauko cokalinki sai ki saka. To kwashe min kayan tukun, ba za ki fara cin abinci ki bar mun guri ba ki kwashe kayan ba, duk kwashe su tukun. Nabila, kada dai a ce su ɗin tukunya kike. Maza ki fito.
A'a.
To rufe mumu. Ki rufe mumu. Ko baki san wannan Hausar ba?
In rufe me?
Tukwanen da kika kai duk ki rufe mumu. Nabila, gashi nan na zuba miki, sai ki mai da yawunki ki ɗanɗana.
Na'am anty.
Juya mana. Juya shi. Ai da aka yi miki haka nan shine gurin da zaki dadalmaya da abincin.
To.
Duk kin gigice.
Ai ya ƙi ɗebuwa ma.
Ba dai za ki sa min hannu ba.
Anya na taɓa cin girki mai daɗi irin wannan?
A'a, ko dai kin manta. Ko dai kin manta.
Ya yi daɗi sosai.
Allah ko? To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi. Sai ku tara sati na gaba don ganin wani sabon shiri a cikin wannan fili na Akushi da Rufi da yake tasha Arewa 24. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Nabila Nasir Garba.
muke muku bankwana, muna fata za ku tara a shafukanmu na zumunta Facebook, Twitter, WhatsApp da sauransu. Bissalam.